To, ina ga akwai jagoran da ya tashi ko jagoran biyu da suka yi magana akan haka. Ina ga za a duba, amma ni a matsayina na ɗan takara, a matsayina kuma na ɗan mazaɓar Ganduje, na ce to yau na yi mazaɓa ta biyu, mazaɓar Tattarawa. Tunda kun ce za ku jagora za ku wakilci, to ni an yi transfer, wani sabon ɗan wasa ya shigo. Kuma wata matsala da kuke da a zo ga ɗan sabon jagora ya shigo, a zo a gaya. Matsalar kuma kai na san za a zauna a duba duk da haka. Akwai zancen rashin isassun, ina ga wannan ayyuka da duk za a yi ne bayan zaɓe, insha Allah za a duba. Akwai buƙatar makarantar Islamiyya da aka yi magana, za a duba. Akwai tallafi ginin makaranta. To da Allah irin wannan tallafin a gaya mana me ake buƙata. Wasu za su ce a an yi ƙoƙari, siminti ne ya rage, ne ya rage, to a kawo mana mu ga me ake buƙata a wannan tallafi. An yi maganar buƙatar masallaci, na ji wannan. An yi zancen Islamiyya da take buƙatar fencing, na ji wannan. Yawancin wa'annan duk bayan zaɓe insha Allah duk za a taɓa, za a duba.
Kai daɗe gidan malaman asibiti.
An yi zancen gyaran accommodation na ma'aikatan asibiti, mun ji wannan shi ma. An yi zancen matsalar rashin kula da matasan Zangon Mata. To ina ga ai tunda na shiga wannan mazaɓar, kun yadda na zama jagora, na zama wakili, ana ga ɗan jam'iyya za a taɓa su sosai, kar su damu da wannan.
Gaskiya ne.
Akwai buƙatar sola da janareta a wani masallaci, to wannan ma a kawo. Ko me zan ba da abun sola da na janareta kafin a bar wannan wajen insha Allah ta'ala. Akwai borehole biyu da suka lalace a Zangon Mata, ina ga Jamilu ne ya zancen shi ma wannan a kawo mun me lissafin, shi ma za a duba a ga yadda za a gyara, ba matsala. Matsalar lambu, mazaɓar lambu sun yi maganar matsalar asibiti, matsalar asibiti, matsalar promotion, matsalar SSA. To duk wayannan kuna gani muna nan ina dan kuskus da jagora da yake nan,